Idan ya bayar, ba wanda ya isa ya ƙwace maka. Duk baƙin cikin mutum sai dai ya ganka ya barka da tsabarka. Eh, tun da zamani ne. In abubuwa suka zo daga Allah, akwai mai ƙwace ma? Ko zagin wani da cin mutunci da hasada za su rage ma, ƙara maka ma Allah yake. Saboda haka mu koma ga Allah, muna son alheri da arziki mu nema ga Allah, ko mai imani zai bayar, in ya bayar ba mai ƙwacewa. Ko gagigi idan ko bai bayar ba, wa ma yumsik, abin da Allah ya riƙe kuma na arziki ya hana, to fala mursila lahu min ba'dihi, babu mai sakan maka ya baka bayansa. Ka je duk inda za ka je, ka je ka iya ƙoƙarinka, duk abin da za ka je ka yi. Ba sane, ba yankan aljihu, yankan cinya ma ka je ka yi kawai ka duk abin da ka san za ka yi, ƙara ma ka tsaya, ka tsaya ka roƙi Allah. Eh, ka lallaɓa hadara, kai kamun ƙafa da manzon Allah. Tunda ya inganta yana da arzikin, yana da abin, ba shi da abin da zai yi da shi sai ba mu. Kai mumini ka san haka, za ka wahalar da kanka. Kwantar da hankalinka sosai, ka kama Allah, kai koyi da manzon Allah. Kar ka ce ba ka da shi, wayyo kaza kaza, dan Allah wane, a'a, dan Allah Allah, koma ga Allah, kuma kai tawassuli da manzon Allah. Allah a dubi ƙadarin annabi Allah, dan arzikin soyayyar da take tsakaninka da manzon Allah. Allah ka arzuta mu, Allah ka yi kaza, Allah ka yi kaza, ko shikenan. Amma ba haka ba kace za ka tsaya kai faɗa da Allah, faɗa da mutane da Allah ya ba, to ai faɗa kake da Allah. Babu wanda zai baka sai Allah. In ya baka babu kuma wanda zai ƙwace maka, babu. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce arziki yana fuskanto bawa, mai arzikin da aka bawa, arziki yana fuskanto ka sama da yadda ruwan sama yake fuskanto ka. Ka sa ido kawai ka ci gaba da neman Allah ya baka, arzikinka yana nan. Ka san ruwan sama yana fitowa daga sama da sauri, ba abin da yake tsaye da shi sai ya zo ƙasa ko? To arzikinka annabi ya ce ya fi haka fuskanto ka. Shi sa annabi ya ce ku kyautata wajen nema komai kake. So da yawa za ka ga waɗanda suka matsanta, to kamar raina tsarin Allah suka yi, shi sa Allah yake dakatar musu da abubuwa. Kullu shay'in indahu bi miqdar. In ka ga irin wani tsaitsayawa da arziki yake yi ɗan kai yadda kake so, yadda kake so ka ji ka ka fantama, irin a ce da safen nan kafin a ce ƙarfe 10 ta yi kamar biliyan 20 ta shigo, yau ka ɗan karkashe wasu, ba haka kake so ba? To shi kuma Allah irin tsarin Allah kuma, in Allah ya shirya maka rayuwa za ka daɗe, za ka daɗe, to sai Allah ta'ala ya yi maka abubuwa tsari irin nasa, protocol na Allah, sai a dinga turo maka abubuwan daidai yadda za ka daɗe, daidai da tsarin rayuwarka da ajalinka. Amma idan ka ce kai ba haka kake so ba, Allah ya tunkuɗo ma abinka ka yi ka cinye, in ka cinye ai sai ka shige. Yanzu an ce an ƙaddara za a samar maka biliyan 10 taka ce, to amma fa in ka cinye ta sai lahira. Dan manzo Allah ya faɗa, rai ba ta mutuwa sai ta gama cinye duk abin da take nata. La ta mutu nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Duk arzikinka sai ka gama da shi sannan za ka tafi lahira. To in aka ce a tunkuɗo arzikin gabaki ɗaya ka cinye shi, in ka cinye shi ka san me zai biyo baya, za ka yadda? To ba gara kaɗan kaɗan ba, ɗan kaɗan yau kaɗan samu, gobe ka ji shiru, ka ci gaba da salati da zikiri, abin rayuwa na ta ƙaruwa.